Labari idan suka haɗe hanya.
To ai dukkan su ai ba sababbi ne a siyasa. Da haka menene na tsoro? Atiku ba sabo bane a siyasa. Kwankwaso ba sabo bane a siyasa. Obi ba sabo bane a siyasa. Duk mun san su, mun san irin siyasar su.
Ka san tarihin siyasa su kenan.
Kowanne, ai kowanne daga cikinsu ina ganin cewa dukkansu ma na riga su shiga siyasa.
Duk gaba ɗaya.
Wallahi dukkansu na riga su shiga siyasa.
Har Atiku Abubakar.
Har Atiku Abubakar, har Atiku Abubakar. Ai lokacin Atiku Abubakar lokacin Shehu Musa Yar'adua ne. A lokacin SDP ne ko mece ce? Da NRC a lokacin, mu kuma mu ne masu NRC, su kuma suna mai doki SDP. To don haka dukkan su na riga shi shiga siyasa. Kuma shiga siyasa da na yi uwa inda suka yi grassroots politics, ni ma ɗan grassroots politics. Don haka ai na san siyasa, na san rawar siyasa.
Amma ai barazanar da ake kalla idan ka alaƙanta zaɓen da ya gabata da irin sakamakon da aka samu. Shi tsohon shugaban, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya samu ƙuri'a miliyan 7 ba kaɗan.
A miliyan 6 da wani abu da 900 da wani abu.
Shida da ɗari tara da wani abu.
Kan bakwai ba kaɗan.
To shi kuma Peter Obi ya samu miliyan 6 da ɗari ɗaya da wani abu.
Ya samu shida. Haka ne.
To amma idan ka haɗe ka ga akwai wajen miliyan 14 ba kaɗan.
Haka ne. Shi kuma Bola ya samu ƙuri'a Miliyan 8 da wani abu.
To shi miliyan 8 da wani abu. To idan ka tattara su gasa sun haɗe guri ɗaya, anya kuwa wannan labarin ba zai sauya ba a wannan karon?
Watan ita ka san siyasa watan turna ce na zaune na ganin damaki. Na tsaye kuma ina ganin cewa ina rawar jiki zai shiga. To da haka mu wannan ba ta tsorata mu. Ƙuri'a miliyan 6 da wani abu da miliyan 6 da wani abu. Wannan ba sa tsorata mu. Abin da muke fata ita APC ta kamar tana yi. Ta tsaye da 'yan takara masu quality wanda al'umma suke so. Kar ta kama karya. Idan ta kama karya, to a nan ne gizo zai sa ƙasa. Amma in dai za ta ba al'umma waɗanda suke da al'umma ta ba su takara, ina tabbatar maka za mu ba wannan jam'iyyar ta adawa ruwa.
Tana iya yin kama karya kenan.
Eh to ai ka san ita buƙata yadda take. Yanzu duk rigimar da take faruwa ta siyasa ai buƙata ce. Su kansu yanzu idan ka ɗauki ita APC tana so watan ta canza gyambo kafa. Ka fahimta?
APC?
Eh.
A Najeriya kenan.
A Najeriya, saboda tana so ta ga ta ɗauki a tunani na mutane ana so a ɗauki Christopher Musa ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Dalilin kenan da aka yi masa ritaya aka kuma komo da shi. Saboda Christopher Musa ba shi da laifi a wajen Kiristoci, ba shi da laifi a wajen Musulmi. Mutum ne mutumin kirki wanda yake ma'amala da Musulmi, wanda yake ma'amala da Kiristoci daidai gwargwado. To suna ganin idan sun canza gyambo kafa za mu iya samun nasara, domin yanzu babu wanda za ka zo ka yi masa musulun musulun ticket yadda da kai a arewa. Ba za ta yi ba.
A arewa?
A arewa suna tunanin aje mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, suna ganin shine mafi a'ala a gare su fa, a kuma shawararsu ba shawarar al'umma ba. Christopher Musa suna ganin zai fi karɓuwa a wajen Kiristoci, zai fi karɓuwa a wajen Musulmi, saboda mutum ne da yake da mu'amala kyakkyawa, kuma mutum ne ba nuna ƙabilancin Kirista, ba nuna ƙabilancin Musulmi. Yawa ma wasu sun ce galibin yaransa ma za ka ga akwai Musulmi, akwai Kiristoci, ina gina coci, ina gina masallatai, duk ɗabi'arsa ce. To kaga wannan ai strategy ne irin na siyasa. Sannan kuma idan Kwankwaso naji yana cewa suna nan suna tantaunawa da jama'iyyar da zai shiga ko ta bashi takarar shugaban ƙasa ko kuma ta bashi takarar mataimaki. To amma ni a sanin siyasa ta, idan ka haɗa Obi tare da shi da Kwankwaso, to a nan take kada ma ka yi fargaba, Tinubu ya ci zaɓe an gama.
Me yasa?
Saboda abin da yasa, idan ka ɗauki ƙuri'ar Kwankwaso miliyan 1 ce da wani abu Kano kawai ya mallaka. Shi kuma Obi miliyan 6 da wani abu, kuma yanzu ba zai samu miliyan 6 da wani abu ɗin ba, tunda yanzu inda ake tunani APC za ta tsaye da Christopher Musa. Kaga yanzu galibi Kiristocin Arewa za su yi kishin Christopher Musa, ba za su zaɓi Obi ba kamar yadda aka yi musu farfaganda a da. Kaga kenan Ba za a kai labari ba. Kuma yanzu a arewa ka zo ka aje Atiku ka ce wai ka ɗauko Kwankwaso, ai ka san ka yi zancen banza, ba ka san siyasa ba. Ka aje Atiku ka ce za ka ɗauki Obi ita takarar shugaban ƙasa, to dama ka yi niyyar za ka faɗi. Wasan gauta dama za ka yi, ba wai cin zaɓe za ka yi ba. Atiku gogaggen ɗan siyasa ne. Atiku ina da mutane a arewa fiye da tunanin mai tunani. Ba ma irin wannan wahalar ta tsaro da sauransu da ake sha a ƙarƙashin APC. Duk galibi mutanen arewa gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan Atiku. To ka je ka ce za ka bar Atiku a ACN a ci zaɓe, wannan zancen banza ne. Amma idan ka ɗauko Atiku takarar shugaban ƙasa, Obi masa mataimaki, to a nan ne za a yi gumurzu tsakanin APC da ADC. Wannan ni na san haka. Wannan.